Ayyukan rashin imani ba sa ƙarewa a wannan zamanin. Wata shaiɗaniyar mata ta je gidan mutane da sunan barka ta sacewa mai jego jariri sabuwar haihuwa wanda ko sunansa ba a yi ba. Satar ƙananan yara a ƙasar Najeriya da sauran ƙasashen duniya abu ne da yake da matuƙar tada hankali. An sha sace ƙananan yara waɗanda ba su kai shekaru 10 ba. Da yawa waɗanda suke satar ƙananan yara za ka samu 'yan ƙungiyar asiri ne. Suna sace yaran ne don su je su yi tsafi da su, a ba wa dodo jini ya sha, ko kuma a biya wa aljanu wata buƙata domin neman wata manufa ta duniya. Wannan masifa ita ce aka fi sani da asiri ko kuma ƙungiyar asiri. Hanya mafi girma da za a magance wannan matsalar, wajibi ne hukuma ta riƙa ɗaukar mataki akan bokaye, domin bokaye su ne suke sanyawa ana yin irin waɗannan ayyukan ta'addanci. Kamar yadda malamai masana sha'anin sihiri da masihirta suke faɗi, aljanu ba sa yarda su biya wa mutum wata buƙata sai ya aikata wani laifi mai girma, laifin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai fushi da shi, sai ya aikata wani zalunci wanda zai faranta wa shaiɗan. Daga cikin zaluncin da shaiɗanu suke so, suna so su ga an kashe yaro ƙanƙani, ko kuma an yi zina da gawa wacce aka binne a cikin kabari, ko kuma a sa mutum ya zina da 'yar cikinsa ko uwar da ta haife shi, ko kuma a ce ya daina sallah, da dai ayyuka munana waɗanda ko kare ba zai iya shinshinawa ba. Wajibi ne hukuma ta ɗauki mataki a kan bokaye, domin su ne sanadiyyar halakar dubban jarirai. Ku saurari hirar da aka yi da wannan baiwar Allah tare da jami'an tsaro, tana mai ba da labarin yadda wata shaiɗaniyar mata ta sace mata jariri. Allah Ubangiji ya kyauta.
A menene cikakken sunanki?
Sunana Bilkisu.
To me ya faru?
Wata ce ta ɗauke min jariri.
A garin yaya?
Zuwa ta yi.
Na'am. Kin san ta ne dama?
A asibiti muka haɗu.
Wani asibiti kenan?
Asibitin yara.
Na?
Na nan Tudun Wada.
Na'am.
Yaushe abin ya faru?
Yau.
Yaushe ne farkon haɗuwar ku da ita?
Wata, za mu iya yin wata 3.
Me ta je ita asibitin, ke me kai ki asibitin?
Ni na je awo.
Ita fa?
Ita ma ta ce awo ta je.
Amma kin ga alama tana da ciki?
A lokacin a zaune take, ban gani ba har na gama na tafi.
To amma me alaƙar da ya fara haɗa ku magana da ita, ki da kika je baki san ta ba, ta san ki ba a wannan lokaci?
Ina zaune ne. Tana zaune ne, ni ma na zo na zauna a gun. Sai ta ce min sannu, na ce mata yawwa. Muka dai gaisa. Sai ta ce min ƙawarta ce wacce suke zuwa awo tare. Ta karɓan mata kati. Ta kira namban ta bata shiga ba, wataƙila ko ta haihu ne shi yasa bata zo ba. Sai na ce mata, to ya za a ki bata katin ki ta tafi da shi? To idan aka ba ku rana ba ɗaya ba fa? Ta ce ai sun saba haɗuwa rana ɗaya. Ita ce min yanzu haka za ta koma. Aka kira sunana, na karɓa kati na canja wuri.
To amma ya aka ta san gidanki har ta biyo ki?
Ni ce cewa ta in ba ta namba na za ta tafi.
A wannan haɗuwar ku ta farko?
Sai na ba ta namba na, ina dawowa ke gida ta kira ni, muka gaisa. Daga nan muka saba waya tare.
Dama tana shigowa gidanku? Bata
Bata taɓa zuwa ba, sai wata rana ta ce min za ta zo. Na ce mata to.
Lokacin kin haihu lokacin da
Ban haihu ba, sai ta zo.
Da zuwanta ya kai kimanin kwana nawa yanzu?
2 ga watan Oktoba ta zo.
Kimanin
Ta koma. A satin ta kira ni ta ce min ta haihu. Yaushe zan zo? To na ce mata zan tambaya, in an bani in ta yadda zan zo.
To.
Na tambaye shi ya ce min ba zan je ba.
Amma ke lokacin da ta zo kin ga cikin nata ya isa haihuwa?
Amma kin san inda take zaune, ita ta gaya miki?
Ta ce min a Makarfi Road take.
Makarfi na Tudun Wada ko na Rigasa?
Na Rigasa.
To shin yau da kika haihu, a ina kika haihu?
A gida na haihu.
To shin da
Kwana 3.
Da haihuwar kenan.
Da ƙarfe nawa kika, musamman mace ne ko namiji ne?
Namiji ne.
To shin ita ta zo wannan gidan ne, ta zo gurinki ne lokacin da kika haihu?
Bayan na haihu ne na kira ta. Na ce mata na haihu.
Ran da kika haihu?
Yi washe gari na kira ta. Ya ta ce min za ta zo. Jiya sai ta zo. Ta ce min mijinta ne zai je kasuwa ya kawo ta. Ta ce in ya dawo zai zo ya ɗauke ta. Ya sauke ta a bakin titi ne ta ƙaraso. Na ce mata na gode.
Amma lokacin da ta zo nan gidan naki, kin ce ta haihu, kin ga jaririn da ta haifa?
Ta ce min ya rasu.
Eh, to amma lokacin da ta zo, shin gidan nan ta zo har ta ɗauki jaririn? Ko ya aka ya ta tafi da jariri?
Yau ne ta zo.
Eh.
Bayan jiya.
Bayan jiya ta zo kenan.
To
Ta zo jiya, mai ta ɗauki wani lokaci a gidan nan kafin ta tafi? Wani lokaci ta zo, wani lokaci ta
Safe ta zo, sai bayan isha ta tafi.
To yau kuma ƙarfe nawa ta zo?
7 ma ba ta yi ba ta zo.
Na washe?
Na safe.
To shin da ta zo
Kin ganta ne?
Na ganta.
Me ta ce miki da ta zo ta dawo ne?
Ce ga spirit inda ta ce za ta kawo min, mijinta ne zai wuce Abuja ya sauke ta a unguwar Ma'azu ta ƙaraso.
To shin garin ya ma har ta tafi da shi jaririn?
Tunda ta zo, na ce ba ni da madara da Milo, ga ba yara aiki, sai ta ce in kawo kuɗin ta siyo min. Sai na ɗau 1,000 na bata. Sai ta ce min to tunda zan shiga wanka kan in bar yaron nan shi kaɗai, bari ta goya min shi. Sai na ce mata to.
Lokacin zaki shiga wanka kenan ta ɗauka yaron?
Eh, muna yi.
Misalin ƙarfe nawa?
Safe wajejen dai 9.
Yawa, to shin da ta ce miki bari ta goya yaron, ci gaba, muna ji.
Sai ta ce min in goya mata shi, bata iya goyon jariri ba kai ya faɗi, sai na goya mata shi. Sai ta ce min to sai na fito, na ce mata to.
Eh, to shin da ta goya shi jaririn ta tafi ne da shi?
Bayan kin fito ne sai baki gansu ba?
Na da zo nan zan shiga mayi ta kira ni ta ce min goyon yayi, na ce mata yayi.
Bayan fitowar ki ne sai baki ganta ba?
Din ina bayi ta kuma kwala min kira, na amsa, ta ce sai an jima.
Ta ce sai an jima.
Na ce mata sai kun dawo.
To tafiya kenan shine bata dawo da shi ba.
Yaya kamannin matar yake?
Gajera ce baka, tana da jiki.
Ta kai kamar shekara nawa?
Za ta iya haura 20.
Amma tana da wani tsaga a fuska ta ko?
Kaɗan kaɗan, amma an lura za a gane.
Wani irin tsaga, bille ne ko fashin goshi?
Haka haka.
Ɗaiɗai kenan a fuska.
Ya sunanta? Ta gaya miki sunanta?
Ta ce min sunanta Amina.
In kin ganta za ki iya gane ta a kowane lokaci?
Zan iya gane ta.
To tun da lokacin da ta fita da yaron baki ƙara ganin ta ba kenan har yanzu?
Yanzu ban ganta ba.
Kin kira ta a waya?
Tun ina bayi na ƙosa in fito, jikina bai bani ba.
Yanzu haka kun gwada kiran
Fito na dudduba ban ganta ba.
To yanzu kun gwada wayarta?
Kiran wayarta?
An kira nan ban bai shiga.
Yayi kawai.
Babu shakka wannan ba ƙaramin aikin rashin imani ba ne. Allah ka baiwa wannan mata haƙuri. Nasihar da muke wa iyaye shine ku kula da 'ya'yayenku, musamman masu sabuwar haihuwa. Tunda wannan fitinar ta riga ta fara yawaita a cikin al'umma, dole ne mata su kula da waɗanda suke zuwa barka da waɗanda suke fita. Inda zai yiwu ma da an haƙura da barkar, amma in ya zama dole za a yi, kamata yi a ce yaron yana killace a wani waje, sai dai a yi wa uwar barka a koma. In kuwa aka ɗauko yaron, tabbatar cewa wanda aka sani ne, babu matsala. Amma irin wannan sakacin ba ƙaramin abu zai haifar ba idan ba a gaggauta datse bakin zaren ba. Saboda ɓarayin jariran nan kala biyu ne, akwai waɗanda suke sata domin su yanka su yi asiri da shi, akwai waɗanda suke satar yaran don su kai su kudu a mayar da su Kiristoci. Kamar yadda muka ga an saci yaranmu har da wata mai suna Aisha wacce aka canja mata suna tun tana ƙarama.
Aka mayar da ita Kirista, wacce har ta girma bata san cewa ita ba Kirista ba ce, har ta girma bata san cewa ita asalin Bahaushiya ba ce. To kaga irin waɗannan su ma ya kamata a sa musu ido. Kuma kada ku ruɗu da cewa sai kun ga wacce take ba Bahaushiya ba. Ai akwai Kiristoci Hausawa, sannan akwai mutanen da suke amsa sunan Musulunci, sannan kuma ba musulman ba ne, kawai zallar Hausawa ne. To saboda haka ya kamata a kula. Muna roƙon Allah ya baiwa wannan baiwa Allah haƙuri, ya gaggauta tona asirin wannan ɓarauniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.